Wannan da kuke ganin hotonsa sunansa Andrew Wayne, amma an fi saninsa da Andrew Fobish. A yanzu haka maganar da ake, rundunar jami'ar 'yan sanda ta Najeriya ta bayyana tana neman sa ruwa a jallo saboda yadda yake kitsa kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ga cikakken labarin kamar yadda mai magana da yawun 'yan sanda ya furta kuma manyan jaridun Najeriya suka rawaito. Rundunar 'yan sandan Najeriya Wannan da kuke ganin hotonsa sunansa Andrew Wayne, amma an fi saninsa da Andrew Fobish. A yanzu haka maganar da ake, rundunar jami'ar 'yan sanda ta Najeriya ta bayyana tana neman sa ruwa a jallo saboda yadda yake kitsa kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ga cikakken labarin kamar yadda mai magana da yawun 'yan sanda ya furta kuma manyan jaridun Najeriya suka rawaito. Rundunar 'yan sandan Najeriya a ranar Litinin ta bayyana tana neman ɗan ƙasan Birtaniya Andrew Wayne, wanda aka fi saninsa da Andrew Fobish, da kuma wani ɗan Najeriya mai suna Lucky Obiyan, tana neman su ruwa a jallo saboda yadda suke kitse kifar da zababbiyar gwamnati ta hanyar demokuraɗiyya a Najeriya. Rundunar 'yan sandan ta zargi ɗan ƙasar Birtaniya ne da haɗa baki da wasu gaggan mutane domin kifar da gwamnatin sannan kuma su haifar da tashin tashina a Najeriya. A lokacin da yake jawabi wa 'yan jarida a Abuja, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda Muyiwa Adepoju ya ce ɗan ƙasar ya karɓi haya ne a wani guri da ake kira Labour House, inda kuma ya ƙirƙiri wata makaranta a matsayin tarko na gudanar da mugun ayyukansa da yake nufi. Ya ce rundunar 'yan sanda ta kaddamar da gagarumin bincike a kan wasu ayyukan wani ɗan ƙasar waje da kuma wasu ɓata gari a cikin gida domin yunƙurinsu na kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a Najeriya tare da kawo canjin gwamnati ba ta halattacciyar hanya ba. Ya ce sakamakon bayanan sirri da suka tattara tare da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro sun kama mutum tara waɗanda suke karɓan kuɗaɗe daga ƙasashen waje domin su tabbatar sun wargaza wannan da ƙasa. Ya ce sakamakon bincike na farko-farko ya nuna cewa waɗannan ɓata gari suna kashe maƙudan kuɗi wajen ɗaukan zanga-zanga na tashin hankali tare da kuma yaɗa bayanan ƙarya, duk dai da nufin kawar da wannan gwamnati na dimokuraɗiyya a Najeriya. Ya ce ƙwararren shaidu na takardu sun tabbatar da cewa shi wannan Andrew Wayne shine jigo domin tabbatar da kifar da gwamnatin Tinubu ta hanyar ba da umarni, ba da kuɗaɗe tare da kuma biyan yadda ayyukan su yake gudana domin cimma wannan ƙuduri nasu. Ya ce shi wannan bature ya zo da biliyoyin naira yanda ya rarraba wa waɗanda ya haɗa baki da su 'yan Najeriya domin tabbatar da cewa sun rarraba wa mutane domin tada hankali wajen kai hare-hare zuwa barikin soja da kuma barikin 'yan sanda. Ya ce tun da aka kaddamar da binciken, shi Andrew Wayne tare da kuma abokin aikinsa ɗan Najeriya Lucky Obiana tuni sun tsere sun fice daga Najeriya. Daga ƙarshe rundunar 'yan sandan ta ce za ta ba da tukuicin naira miliyan 10-10 wa duk wanda ya ba da bayanai na sirri da zai taimaka a kama wani daga cikin waɗannan da take nema. To Allah ya kyauta, duk dai abin da ya shafi tsaro a Najeriya. A jiya ne ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ba da sanarwar cewa jagoran rundunar sojin Najeriya tare da shi minista za su tare a Sokoto domin tabbatar da yakan 'yan ta'adda da suka addabi yankin arewa maso yamma. A sanarwar da ya fitar, Matawalle ya ce ba za su bar yankin na Sokoto ba har sai sun ga bayan duk wani ɗan ta'adda da ke cin karensa babu baka. Da yake tsokaci akan wannan sabon yunkuri, Bulama Bukarti, masharhanci akan harkar tsaro a Najeriya, ya ce matakin abin ayaba ne, amma kuma dai ba nan gizo ke sakar ba. Ya dasa ayar tambayar cewa to wai ma shin idan sun tare za su shiga dajikan nan ne su zauna ko kuma su zauna a cikin birnin Sokoto? Sannan kuma ya ce ko a baya ma an sha lasa zuma wa 'yan Najeriya a baki, amma hakan bai yi ba, domin ko a gwamnatin Buhari an yi shelan cewa za a mai da headquarter tsaro a birnin Maiduguri domin yaƙi da Boko Haram, amma har Buhari sauka ba a ga hakan ba. Sannan ya ƙara da cewa Nasir El Rufa'i ma a lokacin da yake gwamna ya yi irin wannan cika baki, amma shi ma har ya sauka babu inda ya je, yana nan a gidan gwamnati.
Mataki in har an aiwatar da shi yadda ya dace, za ka iya cewa abu ne mai kyau. Kuma abin da nake nufi da yadda ya dace shine, misali, a ina a Sokoto shi ƙaramin ministan tsaron da kuma manyan jami'an sojojin nan za su zauna? Shin cikin garin Sokoto za su je su zauna, ko kuwa za su je ƙaramin hukuma ne irin Sabon Birni, inda nan ne cibiyar matsalar a yanzu, su yi wato kaka gida su zauna? Idan suka je ƙauyuka ko kuma dazuka ko kuma maƙotan garuruwa waɗanda suke maƙotaka da dazukan da wannan abu ya shafa, Ka iya cewa komawarsu za ta yi tasiri. Shi ma in sun je da isasshen kayan aiki da kuma wato jami'an da ake buƙata domin a yaƙin nan yadda ya dace. Amma idan suka je cikin garin Sokoto suka zauna inda ba za ma kasancewa akwai matsala a dazuka da ƙauyukan ba, to ba lalle wannan komawa tasu ta yi tasiri ba. Domin kuwa a baya ma ai akwai jiragen da aka je aka ajiye a cikin garin Katsina ko cikin garin Sokoton, amma aka yi hari ƙauyuka ko dazuka har a gama waɗannan jirage ba su tashi daga Katsina ko Sokoto sun je sun kai ɗauki ba.
To ana ganin idan ba an haɗa kai tsakanin jihohin yankin ba baki ɗaya, da wuya wannan mataki ma ya tasiri, ganin cewa 'yan bindigar nan ka iya ƙetarawa daga wannan jiha zuwa wannan jiha ta cikin dazuka.
Kwarai da gaske, Malam Annur, kuma ko ɗan ƙaramin yaro ma ya san haka. Za su silale ne daga wani guri su koma wani guri in har ba a tunkari matsalar baki ɗaya ba. Amma a fahimta ta, komawa Sokoto ba yana nufin iya Sokoto za a yi yaƙin ba, yana nufin dai za su dinga tsara yadda za a yi yaƙin ne daga Sokoto. Amma lalle ne wato jami'an tsaron nan da shi ministan tsaro su gane cewa ba wai dan yanzu abubuwa sun yi kamari a Sokoto sai a ce iya Sokoto za a mai da hankali a ƙyale Zamfara da Katsina da masu jihar Niger ba. Abin da ya kamata a yi shine za su iya sansanin su a cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni misali a Sokoto, amma ya zama suna tunkarar matsalar ne daga dukkanin ɓangarori. Dazukan da waɗannan mutanen suke shiga suna ɓuya, nan za a tunkare su a kai musu yaƙi har gida, ta yadda ba za ma su samu damar numfasawa ba bare su ce za su shirya hari su dinga kawo garurruka.
A fahimtar ka, me yasa kake ganin ba a ɗauki wannan mataki tun da farko ba?
To a baya ma an yi irin wannan sanarwar. Idan baka manta ba, ai shugaba Buhari ya taɓa sanarwa cewa za a maida wato kamar sansani ko kuma helkwatan sojojin Najeriya ko helkwatan yaƙi na sojojin Najeriya zuwa jihar Borno, amma ba a mayar ba daga ƙarshe. Kuma a baya ma mun ji shugabanni waɗansu suna alkawari, kamar gwamna El Rufai ya taɓa alkawari cewa an sake zaɓen shi gwamna zai koma Birnin Gwari inda ake fama da matsalar tsaro, amma da ya zama gwamna bai koma ba. Kuma shi yasa za ka ga waɗansu 'yan Najeriya suke nuna cewa wato ko da wannan sanarwar ba su yarda da ita ba, saboda a baya an sha irin wannan maganganun, amma daga ƙarshe abin bai haifar da wani ɗa mai ido ba, ko kuma ma ka ce ba a aiwatar ba.
Fitaccen malamin addinin Musulunci Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami shi ma ya tsokaci a kan wannan sabon bidiyo da 'yan ta'adda suka fitar.
Waɗanda suke irin waɗannan ta'addanci, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansu. Abin takaici, mutane su zo suna kidnapping ɗin wasu, ko suna banditry, ko suna terrorism, kuma kuna yi wai kuna Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kai ka ji ɓata wa addini suna. Abin takaici, al'amari ya lalace. Wallahi ne abin da ya fi kular da ni shine kuna yin abin da addinin ya hana, a kuma kuna kiran wai Allahu Akbar. Ka duba yadda ake ɓata sunan addini, ake tarnishing image na addini. Me hada ku da Allahu Akbar? Abin da kuke ba addini ba ne, addini bai karantar ba. In addini ya ku fito da hujja da aya da hadisi ayi magana da ku mana. Inda da hujja na addini, da tuntunin ba ku daina kidnapping ko banditry ba. Ba wanda zai yi wannan ya ce wai addini yake, babu shi. So ku daina jingina abun nan ga addini. Duk wanda ya ji irin wannan abubuwan, ba addini ba ne wannan abun, bai da alaka ta nesa da addini balle ta kusa. Babu alaka, babu alaka. A daina jingina addini gare shi. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya.